Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutuwar Fulani ta cikin shirin fim ɗin Labarina ta yi matuƙar girgiza jaruman Kannywood matuƙa. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu domin ka ji dalilin mutuwar wannan jaruma ta cikin shirin fim ɗin Labarina, wanda a yanzu haka mutane da yawa kawai sun ji rasuwar tata ne a ranar Alhamis jiya, inda mutane da yawa suka yi ta fatan alkhairi, wasu kuma da yawa suna ƙaryata labarin mutuwar tata, domin kuwa haka kawai suka ji labarin cewa Allah ya mata rasuwa. Inda a yanzu haka ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji dalilin mutuwar tata da kuma abubuwan da suka faru a rayuwarta. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yanzu yanzu labarin mutuwar Fulani ta cikin shirin fim ɗin Labarina ta yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane matuƙa. Idan mutane da yawa, wasu da yawa sun gaskata cewa Allah ya mata rasuwa, wasu kuma da yawa sun gaskata cewa Allah bai mata rasuwa ba, inda a wasu da yawa suke so san dalilin mutuwar tata a yanzu haka. Kamar yadda yanzu haka, mai sauraro, ga wannan bidiyo, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, za ka ji dalilin mutuwar tata da kuma wasu al'amura dangane da rayuwar marigayiya Fulani ta cikin shirin fim ɗin Labarina ɗin. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakken rahoton ka saurara.
Kana tare da Yunusa Ma'azu, mataimakin mai bada umarni na shirin Labarina.
Na'am, to yau an yi ni cikin jimamin rasuwar ɗaya daga cikin jaruman shirin na Labarina. Shin wace ce ita wannan?
Eh, matar sarki, wato Fulani kenan na cikin shirin Labarina, Fulanin sarkin gabas. Allah ita ce Allah ya yi wa rasuwa bayan ɗan gajeruwar rashin lafiya da ta yi fama da shi.
Na'am, idan aka ce matar sarki a shirin Labarina, wace ce ita? Ya sunanta, sannan 'yar ina ce?
Eh, Fulani ita ce Fulanin gabas kenan. Eh, 'yar Niger State ne, kuma yana kaman Kwantagora. So daga nan ta fito. Wallahi ta ɗan yi fama da rashin lafiya wanda gajeruwa ce, bai daɗe ba kuma Allah ya mata rasuwa yau da yamman yau. Gobe ma za a yi mata jana'iza insha Allah.
A ina ta rasu?
Ta rasu a nan gidansu, nan garin su nan Niger State.
Na'am. Kawo yanzu wani hali kuke ciki, musamman ku 'yan uwanta wanda kuke harkar sana'ar fim da ita a daidai wannan loto?
Wallahi mun shiga cikin alhini, yanzu haka ma muna cikin alhini, saboda duk wanda zai kirawo ka zai faɗa maka cewa mutuniyar kirki ce, tana da haƙuri, irin kowa ma haɗuwan da ya yi da ita na ƙarshe akwai wani ɗan abun al'ajabi da ya ta bari. Zai ce ai kaza ma ya faru kafin mu rabu, kaza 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 da sauransu.
Kamar kai, wani irin abu za ka iya tunawa a haɗuwar ku ta ƙarshe da ita?
Wallahi haɗuwar mu ta ƙarshe da ita, mun gama shooting Labarina kenan ta tafi. Bai fi sati 2 zuwa 3 ba, zan yi wani rikodin wani talla, na kirawo ta a waya, sai take ce mini, "Yaya, wallahi bani da lafiya, amma ga shi na ɗan samu paralyze ne ma." Kuma tana Kano lokacin, take cewa ga ta nan ma za a kai ta gida can garin su. Za su je za ta nema magunguna da sauransu. Ta ce to Allah Ubangiji ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya. Muka rabu a haka, kuma muna ɗan gaisawa sama sama. Daga ƙarshe dai sati 2 da suka wuce wayan ma ba ta samu ta yi shi sosai. So kawai yau kuma sai ga kira daga gidansu cewa Allah Ubangiji ya yi mata rasuwa.
Na'am.
Wallahi wannan al'amari ya ɗaga mana hankali sosai sosai.
Na'am. Wane irin abu za ka iya tunawa musamman lokacin da kuke aiki da ita wanda ba ka taɓa mantawa da ita ba?
Ai akwai abubuwa da yawa.
Saboda idan ta yi abu, aka yi sin, ta yi abu, sai ta zo za ta ce mini, "Yaya, yaya, wannan abun da na yi yayi ko kuma a sake?" Zan ce mata yayi. Za ta yi abu, wallahi komai yadda abin ya yi, hankalinta ba zai kwanta ba sai ta tambayi mutanen da suke wurin, "Na yi ƙoƙari?" "Eh, na yi ƙoƙari." "Wani kaza, na yi ƙoƙari." Wallahi duk wannan abun ne nake ɗan tuttunowa, saboda irin ita mutum ce ta mutane. A dai set mu da muke aiki da ita, kowa nata ne, wallahi tallahi.
Daman da Labari Na ta fara koko dai ta daɗe a masana'antar ta Kannywood?
A'a, ba daga Labari Na ta fara ba gaskiya. Ta ɗan yi su Kwana 90 da suwaye da sauransu kafin Ali Gumzak, director Ali Gumzak, shi ya kawo ta Labari Na. Lalle shi ya kawo ta Labari Na, kuma ta zo ta ba da nata gudunmawan ita ma.
To me ya saƙonku ga makalla fina-finan Hausa a Najeriya bisa wannan rashi da kuka yi?
Wallahi dai mun yi rashi sosai, daga mu har 'yan kallon. To kuma muna ƙara jajanta wa 'yan uwanta da kuma har masu kallon ma da kowa da kowa. Muna kuma fatan Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna ce makomanta, Allah ya yafe mata kurakuranta. Kana tare da Yunusa Mazu, mataimaki mai bada umarni na shirin Labari Na.
Na'am, to yau an yi ni cikin jimamin rasuwar ɗaya daga cikin jaruman shirin na Labari Na. Shin wace ce ita wannan?
Eh, matar sarki, wato Fulani kenan na cikin shirin Labari Na, Fulanin sarkin.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu dangane da mutuwar jarumar Kannywood ɗin, wato Fulani ta cikin shirin fim ɗin Labarina, inda a yanzu haka masoyanta da dama suna fatan Allah ya ji kanta kuma Allah ya sa aljanna ce makomarta. Kamar yadda a yanzu haka duk wanda ya santa yana bayyana cewa mutuniyar kirki ce kuma mai haƙuri. Babu shakka wannan hali nata mutane da yawa suna yabanta, kuma ya kamata a ce mutane da yawa a halin yanzu su yi mata addu'a. Allah ya ji kanta kuma Allah ya sa aljanna ce makomarta. Domin a halin yanzu wannan lamari kamata ya a ce kowa ya fito ya bayyana ra'ayinsa a kan wannan rahoto. Mu da yanzu haka mai sauraro babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da rufa mana asiri duniya da lahira, kuma Allah ya ji kanmu ba da ban mun mutu ba, kuma Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari wannan rahoto? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa.